Wasu 'yan mata sun baiwa hammata iska a wajen cin abinci sabida wani alhajin birni. To jama'a, sai ku ta zama domin ku ji yadda labarin ya kaya. To amma kafin nan, kada ku manta, idan wannan ne lokaci na farko da ka ziyarci wannan tasha tamu, sai ka danna mana subscribe kuma ka danna alamun ƙararrawa domin samun cikakkun labaranmu a koda yaushe. Wasu 'yan mata biyu sun baiwa hammata iska bayan sun yi kicibus da juna a wani gidan cin abinci, wato a ƙasar Ghana. Kafin labarin ya ɗora, zan so ku yi mana share sannan ku yi mana like. In kuka yi haka, hakan zai taimaka matuƙa. Rigimar ta fara ne bayan ɗaya daga cikin 'yan matan ta gano ɗayar tana tare da alhajin birni wanda tun a da suna soyayya tare. A cikin bidiyon da ya yaɗu a social media, an gano 'yan matan suna cacar baki daga bisani kafin faɗa ya kaure a tsakaninsu. Ana haka sai alhajin da ake faɗa a kansa ya ainihin kamo hannun ɗaya daga cikin 'yan matan ya saka ta a mota suka yi gaba. Hakan bai yi wa ɗaya daga ciki daɗi ba, inda ta tunkaro alhajin birni ta tsaya a gabansa take faɗan zafafan maganganu marasa daɗi. To dama dai an ce kwaɗayi mabuɗin wahala. To jama'a, duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan labari namu, sannan za mu zamanto masu alfahari da farin ciki idan muka ƙulla alaƙa mu da kai da wannan tasha tamu. Ku kasance da sauraron labaran gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki ɗaya. Sannan kada ka manta ka danna subscribe da kuma alamun ƙararrawa don ƙara jaddada alaƙarmu da kai. Mun gode.